Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 125. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kiran sallah da aka yi shi ya sa shi sallama da ita. Bayan ya fita kai tsaye sai da ya shiga sashen Siyama da tun asuba rabon shi da ita saboda girkin Falmata ne. A zaune ya same ta an yi mata zanen ƙunshi a fararen kafafunta, tana jiran ya bushe ta wanke. Daga inda yake yana iya hangen jelar ƙananan kitson da aka yi mata da suka kwanta har kafaɗinta. Yar doguwar fuskarta ta sake fitowa sai ƙyallin gyaran jikinta da ta samu take yi. Ba tare da ya zauna bai sake amsa gaisuwarta da Siyama ke yi mishi. Bayan sun gama gaisawar ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Wannan kwalliyar duk a tafiyar ce ko kuwa tawa ce?" Ɗan ware idanunta ta yi sai kuma ta yi dariya cike da jin daɗi da ɗoki ta ce, "Kwalliya taka ce baban Yumna, kamar yadda tafiyar ma take taka domin kai." Daga mata kiraye yana juyawa akan kafafunsa ya ce, "Idan haka ne a yi shiri da kyau a kuma gama bisa kan lokaci, domin kamar yadda na faɗi gobe kafin hantsi ya ɗaga za mu ta yi da yardar Allah." To shi insha Allah ba zan makara ba, ta furta hakan tana kallo. Wani irin farin ciki na ratsa ta sanin da ta yi gobe iwar haka daga ita sai shi a wani yanki. Daren ranar kusan raba shi da suka yi Yusufa yana aikin rarrashin Falmata da shi ma kawai ɗauki, amma har cikin ransa yake jin rabuwar da za su yi. Dan dai babu yadda zai yi ne a cikin ciki ba zai ɗauke ta su tafi bariki ba can wata jihar da babu kowa nasu, ko shi da kanshi ba zai so hakan ba, bare ma kuma Hajiya Umma da mai martaba sun riga sun gama magana akan ya bar ta nan gidan har ta haihu abin da ta haifa ya yi ƙwari kafin ta fara bin sa jihar da yake aiki. Washi gari duk yadda Falmata ta so ta ɓoye wa Siyama damuwarta lokacin da ta shiga sashenta domin yi mata sallama kasawa ta yi. Idanunta sun tara ruwan hawaye, muryarta na ɗarawa ta ce, "Maman Yumna, zan yi kewar ko da Yumna sosai, don Allah ki dinga kirana a video call." Riƙe hannunta Siyama ta yi cikinta tana yabawa ƙwarai da juriyarta na ta gwada na ɓoye mata ainihin dalilin damuwarta. Cike da rarrashi ta ce, "Kar ki damu, ba mu ma za mu yi kewarki, amma kar ki damu, kullum za mu dinga yin waya, don Allah kar ki sa damuwa a ranki. Kin san ba a so ki zauna cikin damuwa halin da ke ciki ko?" A hankali ta da kanta tana jin yadda zuciyarta ke matsewa kamar za ta fashe. Murmushi Siyama ta tana ɗan jan hannun shi. "To tashi ki zo ki mana rakiya. Ya zo mu tafi yanzu." Ɗan jim ta yi tana jin wani irin yanayi marar daɗi na ratsa ta. Ta yi zaton Yusufa zai sake shigowa su yi wata sallamar bayan sallamar da sallamomin da suka dinga yi tun daga jiya har wayewar gari. Yau da safe kafin ya shirya ya fita daga sashen nata inda ya kwana. "Maman Yumna, bari na ɗauko mayafina," ta ce tana zamiye hannunta. Daga nata ta nufi ɗaya daga cikin ɗakunanta. Bayan shigarta ɗakin bata jima ba ta fito hannunta riƙe da wata fefa bag. Bayan ta ƙaraso sai ta miƙa Siyama, muryarta da rauni ta ce, "Maman Yumna, ga tsaraba ki yi amfani da kayan ciki." Murmushi Siyama ta yi kafin ta sanya hannu ta karɓa tana lalleƙen cikin jakar ta ce, "Na gode, wannan kyauta ce aka yi min. Na kuwa gode miki ƙaunata. Allah shi bar ƙauna a tsakani. Amin," Falmata ta amsa tana murmushin yaƙi. A bakin mota suka tarar da Biya Maraɗi Yusuf yana riƙe da hannun Yumna ya yi shirinsa tsaf cikin kakinsa na soji da yake matuƙar amsar jikin shi. Tunda Falmata ta samu lafiyar idanunta yau ce rana ta farko da ta gan shi sanye da kakin soji, sai ga ta ta shagala wajen kallon shi yadda ya mata kyau, ji take kamar ta ruga da gudu.
Ta rungume shi a ƙarshe kuma ta hana shi tafiya. Ya zauna a gabanta ta yi ta kallo a haka tana miƙa godiyarta ga Ubangiji. Yusuf miji ne da kowace mace za ta so ta mallaki irin shi fagen kyau, siffa da cikar zati irin na cikakken ɗa namiji. Shi ɗin ma ita ya zuba wa su yana nazarin damuwar da take dankara a fuskarta, wanda take ji yana kasara masa gabbai da a zahiri ma, don haka ne ya ƙya sashen nata ya yi mata bankwana saboda yana tsoron abin da ka iya biyo bayan hakan, wataƙila ma ya fasa tafiyar. Gyaran muryar da Siyama ta yi sa Falmata ta yi saurin ɗauke ganinta daga kan shi, tana yin ɗan baya kaɗan ta riƙo hannun Yumna ta ce ta baro wacce ta baro babanta ta dawo wajen mamanta. Yumna, zan yi kewarki, ta furta akan tana shafa kanta. Mayar da ta ya mata ta ce, to maman Yumna, Allah ya kiyaye muku hanya Allah. Dan Allah idan kun isa ki sanar min, ni ma zan yi kewarki ƙanwata. Amin, na gode sosai, dan Allah ki kula min da kanki da kuma ɗanmu. Ke da kai Fatima ta yi tana mayar da ƙwallar da ta ke cike da idanunta. Ta ƙi yarda ta sake kallon sashin Biya Maraɗi yake tsaye duk da cewa tana jin idanunsa na yawo a kanta. Ya buɗe ƙofar motar Siyama da Yumna suka shiga, ganin haka ya sa shi a hankali ya juya ya ɗaga takunsa da barin wajen. Fatima ya kira sunanta cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Ɗan taku ya matso kusa da ƙofar motar cikin aman sauti ya ce. A cikin ranta ta ji ya ce ki kula min da kanki. Ta ji kalmomin a hankali ta rintse, hawaye suka cika gurbin idanta suka gangaro kan kuncinta. Muryar ta na rawa ta fara, Allah ya kiyaye muku hanya ya kai ku lafiya, amin. Da sauri kamar ba ita ce yake ɗauke da wannan tsaitsan cikin ba ta ƙarasa barin wajen idanunta a rufe da ruwan hawaye. Yusuf da ke tsaye ji yake kamar ya bi ta ya riƙe ta yana ta tafiya yana ta tafiya, amma ya san idan ya hakan zai ɓata goma ne ɗaya bata gyaru ba. Lokacin da ta ɓacewa ganin sa don kansa ya shiga motar direba ya ja suka ɗau hanyar barin gidan suka koma hanya ɗoɗar zuwa birnin Tawa inda yake aiki. Lokacin da Falmata ta koma sashinta, abu na farko da ta fara yi bayan ta ci kuka ta bawa a kula da ta ji idanunta sun fara raurawa suna mata alamun ciwo. Lallaɓawa ce ta ɗau wayar ta wacce take ji tana ɗaukar kiɗa da ko bata duba ba ta san Biya Maraɗi ne ke kira. A hankali ta shafa wayar ta kashe tana zumburo baki kamar tana ganin ta ce na fasa yin bidiyo call ɗin da kai. Duk da cewa tafiyar ba ta yi wa Siyama armashin da ta so ba, amma hakan bai guntule mata jin daɗinta da ɗokinta ba. Sai hira take yi mishi, wani ya amsa wani kuma ya shiru yana shafe-shafen waya. Da sarai ta lura da wacce ke faman kira Fatima ce. Ko da suka isa jihar Tawa da gefen azahar a share a tsaftace suka tarar da gidan, don haka aikin da ta yi ba mai yawa ba ne, da illa ba illa kayayyakin da ta yi musu ma'ajiya a mahallin da ya dace take ta sa su, 'yan gyararrakin da ba a rasa ba ta yi. Kafin ta gama wani soja da yake hidima da gidan ya zo da cefane, don haka kai tsaye ta shiga kicin. Duk da cewa ba sabonta ba ne yin girki, amma ba ta gagara iyawa ba daidai gwargwado. Ta zage damtse don farantawa mijinta. Ta girki mai kyau da daɗi, Yumna na taya ta da ɓarna. Yusuf kuwa tunda suka zo da aka sauke shi wucewa direba ya yi da shi can babban ofishinsu inda za su yi wata ganawa shi da abokan aikinsa. Ba shi ya samu damar koma gidan ba sai bayan isha'i, lokacin da ya shiga gidan tsit babu motsin komai sai na na'urori. Bai tarar da Siyama a falon ba sai dai wani daddaɗan kamshi da ya shaka wanda yake tado masa da tunanin Fatimansa. Domin kuwa kamshin irin nata ne a duk inda ta yi bigiran nan yake jin irin kamshin kewarta mai yawa ya ji tana bin jikin shi. Tunda suka taho yake son ya ji lafiyarta amma ta ki ɗaukar wayar, haka shi ma kashe ta ta yi baki ɗaya, kuma tunda ta kashe bata kunna ba. Zama ya kan kujerar falon yana sauce igiyoyin takalmin shi.
Bai ji tawowarta ba sai saukar kyakkyawan hannunta da ta sha adon ƙunshi ya gani ta ajiye a kan hannunsa. Karɓar kunci takalman ta yi ta fara. Sakar mata yana bin jikinta da kallo da ta sha ado da wata bugaggiyar shadda ɗinkin buba ne ta yi ɗaurin ɗankwali mai ban sha'awa. Jelinan kitsonta ta haɗa ta tufke ta haɗa sun fito ga ribon ɗinta da ya taimaka wajen ɗago da ɗaurin daga ƙasa sai ya zauna ɗas a kanta kamar hula. Siyama mabociyar kwalliya ce daga can ƙasar ransa ya ayyana haka. Yana kallonta ta gama ta ɗago fuskarta da bata cika fente-fente ba na zamani. Ya murmushi ya ce sannu da gida uwar gida. Fuskarsa takaitaccen murmushi yake ke azawa sannu maman Yumna da hidimar gida da kalaici ɗakin taro mun ka hige. Sai yanzu muka kai ga hitowa. Bata amsa ba ta miƙe da ɗan murmushi a fuskarta ta wuce ɗaki. Daga can ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga bayan ya gama ya sako ƙananan kaya da ba su cika nauyi ba jikinsa ya fito. Daga nan abinci ta kawo suka ci tare bayan sun gama ta tattara wajen ta da ta zauna daga gefensa suna kallon TV. Tare duk da dai ita ba wani jin daɗin kallon take ba saboda tashar labarai ne shi yake ganin kayan shi. Lokacin da ta ga ya ɗau waya sai zuciyarta ta doka tana satar kallon shi sai ta ga ya fara kira bugu ɗaya biyu daga can ta ji kwamfuta na sanar da shi wayar a kashe take cajin wayar sai ya duba ya ga saura kaɗan ta mutu. Haka kawai sai ya kashe wayar ya sa a caji. Haka kawai ya kashe wayarsa ya danna ta caji yana jin duk babu daɗi me yasa Fatima za ta masa wannan horon. Biya Maratu ta kira sunan shi da ita ya amsa yana kallon ta murmushin yaƙe ta yi kafin ta ci. Tunda muka zo na yi ta neman wayar ƙamnata a kashe wayar. Kafin ta ƙarasa Yusuf ya amsa mata fuskarsa bayyana da damuwa. Ni ma ita nake ta kira amma ta kashe wayar tata me yasa ta yi hakan? Wataƙila ba ta so ta tsare ma aiki ne. Siyama ta amsa masa tana ɗan nazarinsa ta ɗora da cewa amma ko za ka gwada kiran a ne saboda a san halin da ta yi ne ciki. Haka ko ya kamata amma ita telefon na babu wuta cikinta bari na kira da telefon sai ta sada mu da ita. Bugu ɗaya Hajja ta ɗau wayar ita ma tana gigin bacci ta ce hello waye a nan. Daga can Siyama ta amsa mata tana jin muryar ta ta wartsake suka gaisa faran-faran. Ta ɗora da faɗa mata dalilin kiranta nan take Hajja ta yunƙura ta fita daga ɗakin. Tana ta nufi ɗakin Falmata cewa take kada ma ki katse kiran ai yanzu zan kai mata idan ta bi dan ban jima da barin ɗakin nata ba bayan mun gama hira. Hello Maman Yumna da fatan kun isa lafiya daga can Falmata ta karɓi wayar ta furta. Shiru ta ji an yi hello ta sake cewa daga can ɓangaren da tunda ta ɗaga wayar Siyama ta miƙa Yusufa. Fatima sautin ya doki dodon kunnenta ya sa ta rantsa ido tana jin yadda gangar jikinta ke sauyawa daga jin aman shi. Fatima me yasa kika kashe wayarki? Shiru ta sake yi tana jin ya ci gaba da cewa kin sa na shiga damuwa kar ki sake min haka kin ji ko? Kina ji na maman baby. Sautin kukanta ya bashi tabbacin tana jin sa. Rintsa ido yayi yana jin ciwon kukan nata ya fahimci Fatima tana da zafin kishi sosai da sosai da shi. A ganinsa ba kuma ya kawo hakan ba illa tsananin son da take mishi. Ajiyar zuciya ya daga ƙasar ran shi ya fara haɗo kalaman da zai rarrashe ta da shi wanda take cike da ƙaunar shi. Bayan awa 1.5 rarrashin ya rikide ya koma hira mai cike da raha da ƙaunar juna daga ƙarshe ma suka koma bidiyo call kamar ba za su rabu ba. Daga ƙarshe ya sake wani rarrashin kafin su yi sallama. Da alkawarin gobe za ta gan shi a bidiyo call a daidai wannan lokaci. Zuciyoyinsa shige da nishaɗi da begen juna suka yi sallama bayan sun aika wa da juna sun ba ta iska. Sai bayan da ya sauke wayar ya lura da yadda dare ya shiga wajen 11:30 na dare. Yawo ya da idanunsa falon sai dai ko alamun wacce yake duba bai gani ba. Hakan ya sa ya ji wani iri yanayin jika yana ganin rashin kyautawa kan abin da ya yi musamman da ya tuno cewa wayar ta suka sha hira shi da Fatima.
Anya kana adalci? Zuciyarsa ta kwankwashe shi. Cikin rashin kuzari ya miƙe bayan ya kashe kayan kallon, ya rufe ko'ina, ya nufi ɗakin baccinsu. A hankali ya turo ƙofar cike da son kiyayewa ya tada su a bacci yake hasashen suna tsaka da yin shi. Da shigarsa ya tiris kafin ya ɗan yi duro-duro saboda ido huɗu da ya yi shi da Siyama, wacce take zaune ƙasa ta tasa laptop a gaba da alama karatu take. Murmushin da ta jefe shi da shi lokacin da take zara gilashin idanunta bai taimaka ba ko kaɗan wajen rage mishi yanayin da yake ji a daidai lokacin da shi kansa ya gaza fahimtar ainihin wani irin yanayi ne. Ya Fatima da Bebi? Duk suna lafiya ko? Suna lafiya, ya amsa mata kafin ya zauna daga kan kujera ɗaya tal da take ɗakin yana so sakeya. Kira min Siyama, ya kira sunanta yana kallonta. Cikin nutsuwa ta ɗago kanta ba tare da ta amsa ba. Da taimakon hasken ɗakin ya iya hango launin idanunta da suka sauya suka yi ja kaɗan. Baki bacci ba yanzu? Ya tambaye ta. Wani irin murmushi mai ciwo ta ji ta kawar da kanta. Muryarta babu ƙarfi sosai ta ce, "Ban yi bacci ba biya mara da ina jiran ka ka shigo mu yi sallama." Siyama ya sake kiran sunanta, bai jira amsar ta ba ya ce, "Duk lokacin da kika ji bacci ki yi, ko da ina gidan ko bana nan. Ba sai kin jira mun yi sallama ba." Saboda me? Ta katse shi da wata irin murya da take tsakanin harshe da wuyanta. Kallonsa ta yi ta ga yadda yake dubanta da rauni a cikin idanun shi kafin ta ɗora da cewa, "Saboda baka sona, baka ƙaunata, baka amre ni don so ba. Ni matar cushe ce gare ka ko?" Da sauri ta katse shi ya ambaci sunanta, da sauri ta katse shi da ruwan hawayen da ke sauka yana ɗiga, ta ci gaba da cewa, "Laifin zuciya ta yi a domin ta so ka ko? Ko kuwa ni na laifi da na kasa juriya a kan ƙaunarka har na kafiya kan aurenka da kake gwada rashin ƙauna a fili, kake watsi da sha'ani da duk ya shafe ni?" Tasowa ya da gabanta ya zauna yana jin girman laifinsa na masa lulluɓi tunda ya kai girma da har ya kai yau Siyama ta ɗaga muryarta. Hannuwanta da suka ɗau sanyi ya riƙe yana lalubo kalmomin da ya musu ajiya mai nisa da ba sa tasowa sai akan wacce aka ji aka yi ajiyarsu domin ta yau. So yake ya kalato su ya yi wa Siyama kyautarsu, wataƙila sa wanke mata zuciya su samar mata da nutsuwa. A cikin hakan babu laifi domin ita ma ta cancanta. Yaya kike faɗin haka? Me yasa za ki ce ba ni ƙaunarki? Ba ni ƙaunarki na aure ki har mun ka haihu. Ina son ki mana Siyama. Zame hannunta tai tana girgiza kai lokaci guda ta yi wani murmushi mai ciwo, muryarta da ‘yar dariyar baƙin ciki ta ce, "Kar ka jefe ni da kalmomin aro domin shi kayan aro ai ba shi rufe katarar mai su. Wannan kalmar ta so ba tawa ba ce, kuma ban taɓa samun ta ba wajen ka kai tsaye sai ko don alfarmar ba ni son jin ta domin ba a halicce ta a zuciyarka domin ni ba." Sakariya yana kallon ta, wata irin kunyar ta ya ji a lokacin tana tasowa tana danne shi har yana jin kamar bai iya numfashi mai kyau. Ganin ya yi shiru ya sa ta miƙewa bayan ta kashe laptop ɗin ta tura gefe. Wani irin ciwo zuciyarta ke yi, so take ta samu waje ta yi kuka yadda ta sai dai kafin ta ɗaga ƙafa ta bar wurin ya jawo hannunta da ƙarfi ta tawo gaba ɗaya ta faɗa mishi, ya mata kyakkyawar runguma a ƙirjin shi. Kukan da yake cinta a rai shi ta samu damar yi, ta shiga rairawa har jikinta na tsuma. Biya Maraɗi Yusuf ya kasa cewa komai illa rungume ta da ya yi tsam, yana jin yadda kukanta ke ratsa jijiyoyin jikinsa suna tsinka mashi gudun jini tare da ɗarsa masa wani irin yanayi mai kama da tsoro a cikin ran shi. Tsoro yake ji na ɗaukar haƙƙinta, tsoro yake kar Allah ya kama shi da laifin rashin adalci a tsakanin matayen shi. Sai da ta yi kukanta ya ishe ta har ta fara lafawa don kanta, sannan ya kai hannu a hankali Yar kwaninta ya ɗora shi a saitin ƙirjinsa, murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Kin ganin, kin ji yadda zuciyata ke tsananta bugu a halin yanzu. A kan ki ne Siyama. Tuhuma ta take yi me yasa na ɓata miki Siyama. Zuciyata na ganin girmanki a bar girmamawa kike gare ni. Ina jin kunya idan na ga na ɓata miki Siyama. A nan duniya cikin 'ya'ya mata wace ta samu kima da girma matsayi kwatankwacin naki a gurina Siyama babu. Amsar kuma ita ce babu ɗin. Yakanarki ta sayo miki mafi ɗaukakar daraja a gurina, shin ba za ki iya alfahari da hakan ba?" A hankali ta ɗago kanta daga cikin ƙirjinsa tana jin yadda ruwan hawayen take kafewa zuciyarta ke tsantsamewa kunnuwanta ke buɗewa. Kallon da take masa kallo ne irin na sake faɗa na ji. Da gaske kake? Da hannuwansa biyu ya riƙo fuskarta yana jin yanayin da yake ji a game da ita. Na sake ninkuwa har yana neman fin ƙarfinsa. So yake kawai ta yarda da abin da yake faɗa mata. Siyama, zuciyata na girmama ki, gangar jikina kuma na buƙatar ki. Ke ɗaya ce da wannan matsayin a wajena da alƙawari na miki wacce ba za ta ba wacce za ta samu gurbi irin naki, wata ba za ta ɗau wannan matsayin ba, ki yarda da ni. Dan bakinta ya fafaɗa da murmushi yake motsawa da son cewa wani abu shi ya rufe domin a lokacin baya buƙatar cewa wani abu. So ƙauna haƙuri ya kana da kawaicin da ta kwashi shekaru tana gwada mashi. Sun riga sun masa gamsarwa da bai buƙatar ta sake furta komai kalma a gare shi domin wai ta maida masa martanin kalmominsa. Lokaci ne yanzu ya yi da ita ma zai kyautata mata gwargwadon girman da zuciyarsa ke bata. Ta kasa tantance halin da take ciki tsawon lokaci, ji take kamar take za ta farka kalmar girma. Kalmomin suna mata nauyi wajen ɗauka kamar yadda zuciyarta ta gaza wajen jurar irin farin cikin da take ciki wanda ta ɗaya a rayuwa ba ta taɓa samun makamancin shi ba, don haka ta dinga maida masa martanin soyayyar da yake gwada mata cikin nishaɗi da ba su taɓa samun makamancinsa ba a duk zaman aurensu. Shi me yake kai hakan martaba a ce mijinka wanda Allah ya umarta ka girmama shi da bakinsa ya ce shi ke girmama ka, ashe ba soyayya ce kaɗai abin nema a wajen miji ba, akwai abin da ya fi soyayyar girma da martaba. Babu shakka daga yau za ta iya tutiya da matsayin da miji ya ɗora ta a kai, matsayin da bata taɓa tarayya ta wata a kansa ba, nata ne mallakinta ita kaɗai. Ina ma da mata za su fahimci hakan a duk lokacin da hagu ta ƙi so a wajen miji, su yi amfani da dama su samarwa da kansu ramin kansu ba tare da sun nace da su yi kafaɗa da kishiya ta fanni ɗaya ba. Da kuwa gidaje da yawa an zauna lafiya a tsakanin kishiyoyi. Siyama ke ayyana hakan a cikin ranta bayan bacci ya ɗauke biya maraɗi. Yusuf da ita kuma zallar farin ciki da take ciki a yau shi ya hana ta bacci. A karo na biyu ta ɗaga kanta duk da cewa da duhu a ɗakin, so take ta sake ganin hasken fuskarsa da ko sau ɗaya ne kafin bacci ya ɗauke ta. A daren yau sanda take mishi ya sake ninkuwa akan na da, har tana jin kamar ba za ta iya ɗauka ba. Cikin bacci ya mayar da kanta jikinsa ya kwantar tare da sumbatar goshinta kafin ya ci gaba da baccinta cikin nutsuwa. Ɗan murmushi ta ta sumbaci ƙirjinsa kafin ta rufe ido. Baccin da ya fi daɗi kansa ya ɗauke ta gaba ɗaya. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.